Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon shirinmu na gyaran rayuwa cikin kwana 30, wanda tsangayar Radiant Ummah Podcast take ɗaukar nauyin kawowa a kowace rana a wannan wata mai albarka na Ramadan. Taken wannan darasi namu na yau shine tawakkali ga Allah, sirrin nutsuwar rayuwa. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Yau kamar yadda na faɗa, za mu tattauna akan tawakkali, wato dogaro da Allah Subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki shi kaɗai. Allah maɗaukakin sarki yana cewa a cikin littafinsa mai tsarki, duk wanda ya dogara ga Allah shi zai isar masa. Wanda ya dogara da Allah, to Allah nan da ya dogara da shi, shi zai isar masa. Wannan aya wato kaɗai ta isa ta kwantar da hankalin mumini in dai mutum ya san waye Allah Subhanahu wa ta'ala. Wato ma'anar tawakkali, ‘ya'yan uwa masu albarka, tawakkali ba zama ba ne kawai kana jiran wato taimako. Bai kasance haka shi kaɗai ba, ba wai kawai zama ba ne kawai kana jiran taimako. A'a, shi ne ka yi ƙoƙari ka ɗauki mataki, sannan ka bar wa Allah komai, ko kuma ka bar sakamako ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Misali, ba zan ce na yi tawakkali ga Allah zan zauna a gida ba, ba sai na fita kasuwa ba, ina jiran yau zan samu kuɗi ba. A'a, ba zai yiwu ba, sai ka yi riƙo da sababi. Ba zai yiwu ba. Ko kuma baka da lafiya sai aka ce za ka sha magani kaza, za ka sha magani kaza. Ai mun san cewa Allah bai saukar da cuta ba sai saukar da maganin ta ba ko? To kai kuma kawai sai ka ce ai ka yi tawakkali ga Allah Subhanahu wataala, cewa ai kai kawai Allah nan da kai tawakkali da gare shi, shi zai baka lafiya. Eh, Allah ne ke bada lafiya, amma sharɗin shine sai ka yi ƙoƙari, ka ɗauki mataki, sannan ka bar wa Allah sakamakon komai, ka jira sakamako ga Allah Subhanahu wataala. Sannan mu sani, ya 'yan uwa masu albarka, tawakkali yana kawar da tsoro. Tawakkali yana kawar da tsoro. Mutum mai tawakkali baya yawan damuwa, baya yawan wato tsoron makoma, sannan yana da nutsuwa, zaka gan shi da nutsuwa. Baya kuma tsoron wai makomarsa, wai kai ni wuta ce ko aljanna zan shiga ne. A'a, ai ya san waye Allah, kuma ya san me yake wa Allah Subhanahu wataala, saboda ya san Allah yana kula da al'amuransa gaba ɗaya. Ya ɗan uwa, ya ƴar uwa masu albarka, Ramadan yana koya mana tawakkali. Kana barin abinci da ruwa, amma ka yarda Allah Subhanahu wataala zai baka lafiya. Wannan horo ne da kuma dogaro da Allah. Baka tunanin cewa fa wannan ƙishirwar ko wannan yunwa za ta cutar da kai. Allahu akbar. Ya ɗan uwa mai albarka, ka yi tunanin ka bar wa Allah komai, cewa Allah shine zai ma komai, shine zai baka lafiya. Ka dogara da Allah, sannan ka yi tawakkali da cewa wannan jarrabawa da ya ba kake cikin ta azumi shine zai kare ka da komai, babu cutuwa a ciki. Sannan rashin tawakkali yana kawo damuwa, yawan tunani me zai faru misali, da kuma yaya rayuwa za ta kasance. Wannan duk rashin tawakkali ne. Kaga mutum kawai yana tunanin kai, ai ni gaba ɗaya fa na sare da rayuwa, ai ni mutuwa zan, kamar mutum bai da lafiya, an yi magani, an yi magani, shi kawai yana tunanin cewa fa shikenan shi mutuwa zai. Ko kuma kullum yana zuwa kasuwa amma ba labari, sai ce kai ni na haƙura da kasuwan nan, ina ba zai yiwu ba, ni na haƙura da kasuwan nan. Kaga wannan rashin tawakkali ne. To za ka rasa kanka tunani da yawan damuwa. To wannan duk rashin tawakkali ne. Amma kuma Allah yana son ka ce na miƙa al'amari na gare ka ya Rabb, ya Rabb, na miƙa al'amari na, komai naka gare ka, komai na gare ka, gare ka kaɗai nake neman taimako. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To alhamdulillah, darussa da muka saba ɗauka na kowace rana, a yau ma muna ɗauke da darussa guda uku. Ya ɗan uwa mai albarka, ‘yar uwa mai albarka, mu yi ƙoƙari mu bar sakamakonmu ga Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala, shine zai mana komai. Idan damuwa ta zo, mu ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sannan na uku, mu tuna Allah yana tsaya, Allah Subhanahu wa ta'ala yana tsara mana duk wani abin da ya fi alkhairi a rayuwa. Kai ba kai zaka ba kanka zaɓi ba. Eh, zaka iya cewa ya Allah ka bani kuɗi, ya Allah ka bani mata, ya Allah ka bani ‘ya'ya, amma kuma baka nemi alkhairin wannan abin ba. Ta yiwu misali ba alkhairi bane gare ka, kuka ce Allah ina son ka bani abu kaza.
ba tare ka nemi alkhairin wannan abu ba, ko ka ce, "Ya Allah, ni dai kawai kawai in fi kowa kuɗi, ya Allah, ina so ne kuɗi." To ta yi wannan kuɗin su ne makamashin ka zuwa wutar jahannama. Amma ya Allah, ya Ubangiji, ka zaɓa min abin da ya fi alkhairi a rayuwa. Ya Allah, ka bani mace ta gari, ka zaɓa mace ta alkhairi. Sannan in ka samu, kai salatul istikhara. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana ita: "Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri," ila akhir. To kai yanzu kana da wannan kuma ka tsaya kana wahalar da kanka, subhanallah. Ya dan uwa masu albarka, wannan daraja ce, wannan kuma rabo ne wanda Allah subhanahu wataala ya bamu, wanda in muka riko da shi wannan ya ishe mu. Sannan ga kuma wani darasi gare mu, ‘yan uwa masu albarka. Idan muka shiga damuwa, mu tsaya mu yi addu'a, mu ce, "Ya Allah, na dogara da kai kaɗai." To wallahi alazim, lalle Allah nan da ka dogara da shi, to lalle ya ishe komai. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah nan ya ishe ka komai. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya Allah, ka sanya mu cikin masu dogaro da kai kaɗai, kar mu dogara da wani kai Allah. Ya Allah, ya Ubangiji, ka kawar da damuwa daga zukatanmu, ka shirya mana rayuwarmu da makomarmu. Ya Allah, ya Ubangiji, makomarmu Allah ka sa ta zamo gare ka take ta alkhairi. Ya Allah, ka sanya wa rayuwarmu albarka da alkhairi. Allahumma amin ya hayyu ya qayyum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.